أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da ƙaddarawarsa gashi ya nuna muna wannan dare mai albarka, ranar Juma'a, inda yau muna 10 ga watan 5, watan Jumada Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. Allah ya haɗa mu a cikin wannan katafaren masallaci mai albarka a cikin wannan jiha mai albarka ta Bauchi, a cikin garin Bauchi, Domin gudanar da wani muhimmin aiki, amma a gobe insha Allah. Kuma wannan aiki duka wani ɓangare na daga cikin ɗaruruwa na ayyuka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna take gabatarsuwa, wadda marigayi a Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Allah ta'ala ka ji kan malam, ka gafarta masa, da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ka ji kansu da rahama. Khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Ra'isu Duwali, shugaba na ƙasa da ƙasa, da mataimakansa, waɗannan turakun guda uku, majalisar malamai, majalisar gudanarwa, majalisar agaji, tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kai musu gudunmuwa. Saboda haka, ‘ya'yan uwa musulmai, muhimmin aikin da ya kawo mu lokacinsa bai yi ba, domin kun san shi alƙawali ga wanda ahli sunna, to idan aka yi alƙawali zai bari sai wannan lokacin yayi sai a cika alƙawali. Saboda haka tawaga ce ƙarƙashin babban yayan mu, saboda shugaban majalisar malamai ta jihar Legas, Malam Talha, shi ya yadda yana da shugabanci. Saboda haka mu ‘ya'ya ne ga jagororin wannan ƙungiya mai albarka, ‘ya'ya ne ga a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ‘ya'ya ne ga mataimakinsa na farko a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga Cikum, ‘ya'ya ne ga abin da ya shafi mataimaki na biyu, sa'i na ƙasa, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ‘ya'ya ne ga abin da ya shafi shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya mai albarka, Muhammad Nasir Abdulmuhyi, ‘ya'ya ne ga abin da ya shafi daraktan agaji na ƙasa, Isa Waziri Muhammad Gombe, haka nan da sauran dukkanin shugabannin majalisar malamai da gudanarwa da agaji a Najeriya baki ɗaya. Malam Talha shine shugaban majalisar malamai ta jihar Legas. Amma duk da haka shi a matsayinsa wallahi ya yadda matsayin ɗaya yake ga waɗannan iyaye namu. To mu ma 'ya'ya muke. To tun da 'ya'ya muke, Malam Talha yana gabanmu ga ilimi, yana gabanmu ga shekaru. Kaga shi yana da na sama gare sa. To mu ma muka ga babban yayanmu zai je aiki. Muka ce to ai babban yayanmu ka bari mu raka ka, yace to ku taho mu tai. Saboda haka kowa ya san abin da ke gudana, babu wani ɓoye-ɓoye, ko ba haka ba? Wani ya fito ya yi gaba da gaba, gaba gaɗi, cewa shi zai yaƙi mazahaba da mazahabanci, zai rusa mazahaba kenan. Mun karanta ilimi na luga, mun karanta balaga, mun san usulul fiqh gwargwadon hali. Duk wanda ya ce zai rusa mazahaba kuma da mazahabanci, to magana sa kai tsaye zai rusa gaba ɗaya abin da ya shafi makarantun ne na fiqh na musulunci. To saboda haka Malam Talha, Allah ya taimake ka. Shi na ce to wannan da'awat na gayyace ka, ba masallacinka ba, ba masallacina ba, ba wurinka ba, ba wurina ba, mu je wata mahaɗa mu haɗu. Wannan mahaɗar wa an yi husharan nasu me duha, a haɗa mutane lokacin hantsi irin ƙarfe 10, komi fes, duk wanda zai zo ana ganinsa. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah shi ƙara ma lafiya. A Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ya ƙara ma lafiya.
Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa. Wallahi ba dan matsala ta aikin addini ba, da za mu ce lokaci yayi da ya kamata ku huta. Saboda haka wani ya zo yana surutu, an ce ka tuwa a tattauna, ka ce wai sai dai ka yi da babban. Mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ka ji kansa da rahama. Lokacin da ana wannan da'awar, ayi jihadi bisayf, ayi bil hujja, ayi bil qalam, a ɗauki takobi, ayi da baki, ayi rubuce. To duk lokacin da irin wannan matsala ta taso ta agoga dalili da dalili, agoga hujja da hujja, a yi abin ga fili, mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo sai ya ce ga Malam Abdullahi Gwanduna. Ai ba dan bai iya ba wallahi. Wa ya karantar da Malam Abdullahi Gwandu? Sheikh Usman. An fahimta? Shi na Malam Abdullahi Gwandu yake magana akan mujaddadi a cikin Tazyinul Waraqat, yake cewa babban malaminmu mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodiyo, walahu shubulun na'ibuna manabahu, ya ce wa shiblu inda sabri mislul Khazraj. Yace walahu shubulun, yana da ƴaƴan zakoki, na'ibuna manabahu, in sun ka tsaya wurin to kamar shi annan. Saboda haka ga Malam Talha na yayan mu mun rako shi, shine matsayin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Malam Abdullahi ya ce wa shibilu, kaga dan zaki, inda sabri, lokacin da za a goga hujja da hujja, bayani da bayani, ya ce misul Khazraj, yadda ka san zakin can yake. Saboda haka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shi ya nemi muƙabala? Ba shi ya nemi muƙabala ba. Malam Talha shi ya nemi muƙabala. Saboda haka don Allah yana jan hankulan wasu malamai, don Allah su kasance masu adalci, su kasance masu adalci wajen magana. Allah ya san abin da a cikin zuciyarmu, kuma wallahi za mu mutu za mu iska Allah, kuma Allah zai tambaye mu. Irin wannan an sani 'yan Izala Jos, wallahi ba layin mu ba ne. Mu malamanmu da haka gani, abin da ababban manuwarsu a karantar da mutane tauhidi, a karantar da su addini, a karantar da su yadda za su bauta ma Allah. Ba su da irin wannan lokaci. Amma wallahi duk yadda haka gani, inda ana zuwa saman girgije a yi karatu, ka je ka yi karatu ka dawo a wannan ƙungiyar kam, ka to kai mata barazana, ka dibi waɗanga malamai, kaga malami a zaure ya gincire malam, ba littafi ga hannunsa, ana ja masa muktasar ga kai yana fassarawa, a ja masa risala tun daga babun matan ɗigo bihil alsina wa ta'taqiduhul af'ida min wajibi umuri diyanat min zalika al-iman bil qalbi anna Allah ilahun wahidun, har akai jumal na ƙarshen risala, ko diba littahi bai. Kai da ka jama, kai da adda littahi ga hannu, ko kuran wasali kai sai ya ce wuri kaza kaya kuran wasali. A zo a buɗe Akhdari tun daga farko, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, summa ma'rifatu ma yusluhu bihi farda ainihi ka ahkamis salati wat taharati was siyam, har akai baben sahau a ƙare, a sa Ishmawi a ƙare, a sa Izziya a ƙare, a sa Ibnu Ashir a ƙare, a sa Ibnu Rushdan a ƙare, a sa Fathul Jawad a ƙare, a sa Misbahu Saliki a ƙare, a sa Aqrabul Masalik a ƙare, Mukhtasar. A zo a yi Lawali da Sani, a zo gehen hadisi a ɗauka tun daga Arba'una Hadisi har a tuƙe Sihahu Sitti a ƙare. A zo gehen nahawu tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, a yi su Ajarumiya, a yi irin su Qatrun Nada wa Ballu Sada, har a kai ga Alfiya ta Binu Malik. Gehen luga a taho a ɗauka tun daga abin da ya shahi irin su Ɗan Ɗarani da irin su Ashirya da su Wuturiya, har a tuƙe gami.
Maqamatul Hariri mana. Duk malaman ga mahi yawansu in ka je zauren su ba sai sun riƙa littafi ba. Wai ka dibi waɗanga malamai, wai ka ce wai duk jahilai na. To wallahi gobe in dai ka hito baka gudu ba, to wallahi malam za a gane kowa a jahili. Mu ba ɗabi'an muta mu ce mutum jahili ba, ba a karantar da mu haka ba, ba a karantar da mu zagi ba, ba a karantar da mu cin mutunci ba, ba a karantar da mu mu taɓa shakhsiyar wani ba. Amma dai matsala ta ta ilimi, ko ba haka ba? Tun da ka ce ka isa, sai ka hito a goga mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.